أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم يا ميم الميم صل وسلم على ميم الميم وبارك على من ميمه في ميم الميم المهاجر من ميم الميم إلى ميم الميم الذي جاء ميم بميم لميمه وهو سر يوم الميم وميم الميم ميمه وإمام الميم أجمعين وعلى آله حق قدر حبك إياه. Bayan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya sake sadar da mu akan wannan shiri da muka yi suna Gane Addini, aka kuma muka isar da tsira da aminci zuwa ga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, mun sa Allah ya sake dawo da mu a cikin wannan mako wanda muke akan shirin Gane Addini. Muna gode ma Allah kan haka. Maudu'in da muke da shi a yau shine na masa suna Sheikh Mansur a Ghana, bi ma'ana ziyararsa a Ghana. To, daga ciki ne muka nemi dama muka ziyarci Sheikh da mu samu amfani masu yawa wanda zai amfanar da kowa, sa'annan kuma musamman wayanda suke kan hanyar tarikatu Tijjaniya na hanyar Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, sa'annan kuma da Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To, da haka za mu ba malam dama da ya ba mu tarihinsa kadan na game da rayuwansa har mu ga sauran tambayoyin in Allah ya so, insha Allah.
Barkanmu da zuwa, ya ƙoƙari. To, masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد أكمل الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina gaida kowa bi ismihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
Amin.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
Amin.
Barkanmu da wannan rana ta Alhamis, wato 2 ga watan Rajab, Rajab mai albarka, wanda wata ne mai alfarma ƙwarai da gaske, watan da tun kafin zuwan Musulunci Larabawa suna girmama shi, har ma ana sa mai suna, ana ce masa Rajabu Mudar, Rajabu Mudar. Da Musulunci ya zo sai ya ƙara girmama shi, kuma ya kafa Musulmi akan girmama shi, ya kwashe ƙazantar maguzanci da aka yaba masa ya watsar da shi. Watan Rajab wata ne mai girma ƙwarai ƙwarai da gaske. Wato Rajab kaman gausi ne a cikin waliyai, shi kuma a cikin watanni. Akwai al'aqdabul arba'a, akwai alfardul jami. To, shi watan Rajab shine kaman alfardul jami na watanni. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi: Bismillahir rahmanir rahim. Inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Wato Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci waɗansu watanni guda huɗu masu alfarma. Waɗannan watanni, wa ainihin watannin Musulunci watanni 12 ne. To amma sai Allah ya ware guda huɗu. Waɗannan guda hudun, guda uku sai yi su a jere, guda ɗaya sai ya ware shi daban. Wato shine ma'ana akwai Zulƙida, Zulhijja, Almuharram. Waɗannan suna tafiya ne a jere. Amma shi watan Rajab sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kai tsakanin Jimada da Sha'ban, sai ya zama na shi ya zama fardi ne. Shi yasa Larabawa suke kiran shi shahrul fardi, ana kiran shi shahrul lahil asabbi, ana kiransa shahrul lahil asami, ana kiransa shahrul mazlum, ana kiransa shahrul lahi sabiq, ana kiransa shahrul fardi, ana kiransa shahrul asabbi.
Wato abin da ya sa ake kiran watan Rajab shahrul fardi, saboda a cikin watanni masu alfarma Allah ya ware shi daban ne, kamar yadda Allah ya ware gausi a cikin waliyai. Kaga kuduban nan guda huɗu su suna tare ne, amma gausi shi matsayinsa daban ne. To haka nan watan Rajab shi ma a cikin watanni masu alfarma matsayinsa daban ne. Tunda Allah ya halicci duniya, yana saukar da azaba ga waɗansu al'ummatai daban-daban, amma ba a taɓa jin labarin azaba ta sauka a cikin watan Rajab ba. Shi yasa ake kiransa shahrul lahil asami. Larabawa idan watan Rajab ya kama, tun kafin musulunci suna mai da makamansu, suna mai da takubbansu cikin gidajensu. Ba ka jin kukan dawakai da sunan yaƙi ko takubba ko masifu. A ka'idar Balarabe, ko babansa ka kashe, sai watan Rajab ya kama sai kuka haɗu, in ya ganka sai dai ya harare ka kawai, ya ce Allah ya kai mu watan Rajab ya ƙare, amma ba zai yi rigima da kai a cikin watan Rajab ba. Sannan ana kiransa shaharullahi sabiq saboda shi ne watan Allah. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, illa anna Rajab shahrullahi wa Sha'ban shahri wa Ramadan shahru ummati. Sai dai watan Rajab watan Allah ne, watan Sha'ban wata na ne, shi yasa ake kiransa shahrus salati ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Watan Ramadana watan al'umma na ne, an gane ko? Watan Rabiul Awwal watan masoya ne, shi yasa ake so a yi soyayya sosai a cikin watan Rabiul Awwal. Watan taimakon marayu, watan taimakon gwagware, watan da ake irin wannan hidindimu duka shine watan Ramadan, watan Ramadan. Amma idan mutum yana so a irin wannan watan na Rajab, shi ma yana iya yin wannan irin hidindimu. Amma watan Rabiul Awwal wata ne da ake so a nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a riƙa yin tarurruka ana faɗin tarihin haihuwarsa, tasowarsa, hijirarsa, isra'insa, mirajinsa, ɗabi'unsa, halayensa, gaskiyarsa, haƙurinsa, amanarsa, kunyarsa, tawaru'insa. A yanka dabbobi tun daga kan tsuntsaye, kaji, zabbi, raguna, tumakai, awakai, shanu, har zuwa raƙumi. Saboda haka ba maganin alfahari, kar wanda ya sa a zuciyarsa cewa wai yin haka alfahari ne. In ma alfahari ne ya yi, waɗansu suna yin alfahari akan sha'anin duniya, sai wanda ya alfahari da manzo Allah zai zama aibi? Babu komai. Bawa ya yi ɗinki mai kyau, ya yanka dabbobi, ya shafa turare, ya yi kwalliya, ya gayyato masoya da abokan arziki da malamai da mawaƙa, a zo a yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi biki, sannan a faɗi tarihin annabi da halayensa. Amma watan Ramadan duk mai neman ya yi taimako, ko ya je prison, ko ya taimaki, duk ya je ya yi a wannan wata. Saboda haka wannan wata ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala, kamar yadda watan Sha'ban wata ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Ramadan watan mu ne na al'umma. Saboda haka yana da kyau mu taimaki junanmu a cikin watan Ramadan. Kuma abin da ya sa muka ce shi watan Rabiul Awwal wata ne na nuna soyayya, saboda wata ne na zikiri, tsantsan zikiri. To ai shi ne ma watan da aka haifi zikiri, shi ne watan da aka haifi liman, aka haifi ladan, shi ne watan da aka haifi na'ibin liman, shi ne watan zikiri, watan istighfari, watan salati. Kai, watan Rabiul Awwal shi ne watan sallah, watan da aka haifi sallah ke, watan da aka haifi azumi, aka haifi zakka, aka haifi haji. To kuma tunda Rabiul Awwal ya zama shine watan da aka haifi zikiri, to ai ashe tarurrukan watan, wato tarurrukan farin cikin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai zama taro ne na majalisar zikiri. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, huduru majalisar zikirin afdalu min ibadati alfi raka'atin wa shuhudi alfi janazatin wa iyadatu alfi marid. Halartar mazaunin zikiri ɗaya ya fi yin nafila raka'a 1000. Hadisi, huduru majalisar zikirin afdalu min ibadati alfi raka'atin. Halartar mazaunin zikiri ɗaya, misali mazaunin da ake taron waliman saukan Qur'ani, ko mazaunin da ake taron waliman haddan Alqur'ani, ko mazaunin wazifa, ko mazaunin zikirin Juma'a, ko mazaunin irin wannan, ko kuma mazaunin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake farin cikin haihuwarsa, To wannan ana kiransa majalisu zikiri. To irin wannan wurin ka halarce shi sau ɗaya ya fi ka zauna kai na ya fi ka tsaya kai nafila raka'a 1000. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halartar mazaunin zikiri ɗaya afdalu min shuhudi alfi janazatin, ya fi ka je ka halarci jana'izan musulmi 1000. Ka je wurin mazaunin zikiri ɗaya ya fi ka halarci wato jana'izan musulmi 1000. Sannan mazaunin zikiri ka je ka halarce shi guda ɗaya afdalu min iyadati alfi marid, ya fi ka je hospital ka je ka gaida mara lafiya 1000. Saboda haka idan watan Rabiul Awwal ya kama, wannan yanka dabbobin da ake yi yana da kyau, saboda su ma su san an haifa annabi. Yadi ya sani. Ai in ka lura da ayar, Ubangiji tabaraka ta cewa yi qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Alfarhu ya fi as-surur. As-surur a fuskan ka ne kawai za a gani, amma alfarhu yana fara daga can cikin zuciya. Idan abu ya fara daga zuciya, to idan ka zai nuna, kunnen ka zai nuna, hancin ka zai nuna, bakin ka zai nuna, harshen ka zai nuna, hannun ka zai nuna, kafar ka za ta nuna, farjin ka zai nuna, zuciyar ka za ta nuna, gaban ka dukka za su nuna. Ana so har gashin ka ya dinga motsi in an haifa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda ka kul bi fadlillahi wa rahmatihi fa bizalika falyafrahu, shine zaka ga ana ta yin wannan yanke yanke. Ana so dabbar gidanka ta san an haifa annabi, tukunyar gidanka ta san an haifa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka ji ko? Sannan matarka ta sani, ƴaƴanka su sani, makwabtanka su sani, komai naka ya san an haifa annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba alfahari ba ne, ba tinkawo ba ne, ba gasa ba ne. In ma gasa ne yayi fi zalika fa tanafasul mutanafisun. Mutane da suna yin gasa akan hawa mota, suna yin gasa akan ɗinka riguna, su akan ilimai, suna yin gasa akan mulki, suna yin gasa akan abubuwa da sai wanda ya gasa akan manzo Allah ne zai zama abin zargi. Ina ba dukkan musulmi shawara, amma wanda ya yarda duk lokacin da watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama, ya tara hankalin sauri guda ga annabi kawai. Babu laifi in zai alherin sa, amma kar ya juya akalan maulidi zuwa ga asibiti, ko ya juya akalan maulidin manzo Allah zuwa ga gidan marayu. A kowane abu yana da lokacinsa. Lokacin Ramadan shine lokacin da marayu suke da wannan bukatun abubuwa irin wannan, sannan talakawa, gwagware da sauransu. Amma lokacin haihuwar manzo Allah lokaci ne na nuna farin ciki. Saboda haka yan uwa, wannan wata da muke ciki na Rajab shine watan da aka ɗauki cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a cikin wannan wata na Rajab aka haifi Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala. A cikin ɗakin Ka'aba aka haife shi. A cikin wannan wata na Rajab aka haifi al-Imam Muhammad al-Baqir. A cikin wannan Rajab, wata na Rajab, aka haifi Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Alhaji Ibrahim Niass. An haife shi 15 ga watan Rajab bayan sallar la'asar. Abun mamaki, daidai time din da aka haifi shi Ibrahim radiyallahu shine time din da Allah tabaraka wa ta'ala ya juya alƙibla daga Kudus zuwa Baitullahi Haram, Kaaba. An juya alƙibla. Da can farkon musulunci Kudus muke kallo, alƙiblar Yahudawa nan muke kallo. Ranar 15 ga watan Rajab bayan sallar la'asar, Allah ya juya mana alƙibla zuwa Ka'aba, muka juya zuwa Ka'aba. Saboda haka da yawa manya-manyan bayan Allah ana haihuwarsu ne a cikin wannan wata na Rajab. Ni ma na gode wa Allah saboda soyayyar su, ni ma cikin wannan watan aka haife. Alhamdulillah, ni an haife ni ranar Juma'a bayan sallar la'asar, 22 ga watan Rajab, 1391, 1393. Tarihin da ya haihuwar Shehu ina ji 1393 ko 96, tsakanin haka dai, 1975 miladiya. An haife ni 1 ga watan August, 1 ga watan August, ranar Juma'a bayan la'asar, 1975.
1975 aka haife ni a ƙasar Najeriya, a cikin garin Kaduna, a wata anguwa ana kiranta Tudun Nufawa. Mahaifina, tagammadahu Allahu bi rahmatihi wa askanahu fasiha jannatihi, sunansa Malam Mansur, wanda da yawa mutane suna kira na da sunan shi. Ni sunana Ibrahim. Dalili kuwa, Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu ya rasu ranar Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a aka haife ni. Sai mahaifina ya samu wannan sunan.
Sai ka zama shi.
Shi ne dalilin da ya sa sai kakana yana kira na Barhama, babana yana kira na Inyas. Yan uwana a gidanmu, mahaifiyana suna kira na Shehu. Shi yasa sunayen a zamanin da su iyayenmu suke da rai, za ka ji sunayen daban-daban. Za ka ji wani dattijo yana cewa Barhama, za ka ji wani yana cewa Inyas, sai ka ji mutanen gidanmu suna cewa Shehu. To lokacin da na yi makaranta, a cikin ajinmu ba ni kaɗai ba ne Shehu. Sai zama akwai wani abokina, shi ma ya rasu, Allah ya gafarta mishi, ana kiran Shehu Adamu. To ni kuma Shehu Mansur. To sai wannan sunan sai ya tafi a haka. So dan ka ce Shehu kawai, za a ce wanne? Za a ce Shehu Adamu. Shehu Mansur, Shehu wanne? Shehu Mansur. To sai wannan sunan sai, to waɗanda kuma ba a makarantar mu suke ba, ba 'yan uwa ba, daga nesa, sai suke gani kamar Shehu na shehunta ne. Ni ko ban kai in zama shehu ba, saboda haka sunana Malam Mansur. Wani ma sai ce Mansur. In ya ga malam din ma ban cancance ba, sai ce Mansur kawai. Amma duka na karɓa, saboda ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah. Na gode Allah da sunan babana ya zama sunana. Kuma wai suna yana tasiri ga mai shi. Na gode Allah da ake kira na Mansur, saboda ko a Qur'ani Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗin cewa su annaba innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Shi Ibrahim da kansa yana cewa araniya mansuran bi sirri Muhammad, araniya mansuran bi sirri Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun gode wa Allah. Mahaifina sunansa Malam Mansur, mahaifiyata sunanta Hajiya Aisha. Shi Malam Mansur mahaifinsa sunansa Al-Imam Abdullahi. Imam Abdullahi sunan mahaifinsa Ashek Harun. Ashek Harun sunan mahaifinsa Al-Imam Ramadan. Shi mahaifinsa sharifi ne Hussein, mahaifiyarsa kuma sharifiya ce Hassaniya. Akwai abubuwa da suka faffaru masu yawa a wannan lokaci, wanda har wannan masifu suka yi ta kawowa, suka yi ta sauka, har al'amarin ya kawo kan shi a Sheikh Harun, wanda shi ne ya yi ƙaura daga garinsu har ya dawo Kano Ringim. Shi kuma kakana an haife shi a nan wannan gari na Ringim. To amma da aka haife shi ba daɗewa sai mahaifinsa ya tashi da su da iyalan duka suka tafi Makka. Shi a Sheikh Harun mahaifin kakana Abdullahi ya rasu a Makka ne, mahaifiyarsa kuma ta rasu a Madina ne. Yana da yaya ana kiranta Sayyida Ruqayya, ta auri wani Balarabe a nan, tana da zuriya har yanzu, amma Larabawa ne. Sai ya zamana bayan shi ya dawo, shi kadai ya dawo. Da ya dawo sai bai iya zama a Kano ba, sai ya dawo Kaduna. To lokacin da ya zo Kaduna, akwai wani babban wali baƙadire ne, ana kiran shi Al-Imam Jafar. Al-Imam Jafar dattijo ne babba, shine farkon limamin Kaduna.
Shi ya masa masauki. Da ya sauke shi, abin mamaki, shi yana shiga toilet tare da dukkan mutanen gida, amma da kakana ya zo ya sauka a Kaduna a gidansa, sai ya gina mashi toilet nashi daban. Sai yana girmama shi, yana girmama shi, har ya yi masa hanya, matan shi kanwanta ya aura masa. To ita ne ta haifi mahaifinmu da kuma sauran 'yan uwansa. To ana nan tafiya ta yi nisa, bayan Imam Jafar ya yi limanci, sai kamun ya rasu sai ya ce ya ba wa kakana amanan gidan shi da 'ya'yansa duka. Akwai ɗansa Liman Malam Suleiman, shi ma malami ne, babban malami, aminin Sarkin Zazzau Jafaru ne shi wannan Liman Malam Suleiman. Liman Malam Suleiman bayan ya yi wafati, to sai Liman Malam Adamu. Liman Malam Adamu ya yi limanci, shi ma malami ne, bawan Allah ne. To bayan Liman Malam Adamu, to sai Liman Malam Abdullahi, shi ne kakana ke. Zamanin Sardauna shi ne limamin Kaduna duka. Shi ya rubuta a wani littafinsa, wani takaddansa haka wanda yake rubuce-rubuce, masallacin da ya limanci ya yi wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Kowane annabi daga cikin annabawa 100,000 ya yi salati 100,000 ga wannan annabin, da cewa ga hadiya ya ba shi, shi kuma ya ba Manzo Allah. Da ya zo ƙarshe kan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai da yayi salati 100,124,400 hadiya ga Manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A takardar ya rubuta cewa bayan ya tun da ya ga ya kai wannan adadin, ya san cewa wafatin shi yayi. Shi ya shekara 125 rayuwar shi. Dukkan iyayensa ba wanda bai shekara 100 ba iyayensa. Shi yasa tarihin su, an ɗauko tarihin su, zaka ji abin, sai ka ji abin da ya faru shekaru da yawa, sai ka ji shi a kusa, saboda su suna daɗewa. Shi kakana Liman Mara Abdullahi ya shekara 125, shi kuma mahaifinsa ya shekara 100 da wani abu. Shi kuma mahaifin wannan shi Imam Ramadan, shi ya shekara ya kai kusan 140. Kuma a dukkansu suna bin ɗariƙun sufaye ne, domin a tarihinsu abinda suka rubuta, ɗariƙan sufanci ya shiga cikin zuriyarsu ya ta sama kusan shekara 800 da wani abu. Sun yi Kadiriya, sun yi, akwai Shazalawa cikinsu, akwai Khalwatiyawa da sauransu. To amma daga kan shi Sheikh Harun, mahaifin kakana, Tijjaniya ta shiga. Shi kuma ya haɗu da Saidi Maulud Fal, ya haɗu da Saidi Maulud Fal, ya karɓi dariƙa a hannun shi. Kakana kuma ya karɓi dariƙa wurin Sharif Ujdud, Sharif Ujdud a wurin shi ya karɓi dariƙa Tijjaniya. Sannan mahaifiyana ana kiranta Hajiya Aisha, ita ma babanta limami, shi ne ana kiran shi Malam Balarabe. Shi kuma almajirin kakana ne, mahaifin babana, almajirin shi ne, babban almajirin shi. Shi yasa ya ɗauki shi ya ba kakana, ya ce yana so ya ba wani cikin 'ya'yan shi, shi kuma sai ya ba mahaifina. To kusan dukkan su limamai ne. Shi mahaifin mahaifiyata limami ne, babban ɗansa limami ne, wanda yake bin sama limami ne. Yanzu haka wanda ya rage ɗan autansa yanzu shi ma limami ne. To sannan ni ina da yan uwa, ba ni kadai ba ne. Akwai yayana babba, shine limami, shine na'ibin liman yanzu, ana kiransa Saidi Malam Ahmad Mansur Imam. Shi ya zauna a Kaula, Madina, hannun Sheikh Muhammad Mansur Niyas, nan ya yi karatu. Kuma Ina karatun boko farko, ina primary school, sai mahaifinmu ya rasu 1984, lokacin shekara na 9 a duniya. Da ya rasu 1984, to sai karatun ya lalace, ya tsaya. To shi wannan yayan nawa, babban yayan mun nan, Malam Ahmad Mansur, shi ne ya ci gaba da, bayan sun dawo Kaula, shi ya ci gaba da ɗaukar nauyin karatuna har bayan na gama ya sani a wani makaranta comprehensive. Bayan nan na yi wani makaranta SMC, amma ban wuce aji uku ba duka, sai karatun ya tsaya duka. Sai muka shiga haddan Alkur'ani. An buɗe tahfiz 1990 a makarantarmu, 91, 92 muka yi haddan Alkur'ani. To bayan nan kuma akwai shi malaminmu na farko, ana kiransa Malam Ahmadi. Akwai Malam Muhammad Hashim, akwai Malam Ɗanlami, akwai Malam Muhammad Habib, wanda shi ma limami ne yanzu, ya gaji mahaifin shi a wani gari Barko. To akwai babban malaminmu a makaranta, shine Malam Muktar Ibrahim. Wannan kusan a wurinsa ne muka buɗe ido akan sha'anin Alkur'ani da sauran sha'anin ilimi. Daga wurinsa ne muka fara sanin menene addinin Musulunci yake nufi, me ya dosa. A wurinsa muka yadda Alkur'ani. Ban taɓa ganin malami mai himma irin shi ba gaskiya. Malami a makarantar Islamiyya mai koyar da yara, mai mutunci, mai himma, mai kamewa, ban ga irin shi ba har yanzu. Tun da na san shi ban taɓa gani ya yi latti ba ko sau ɗaya. Idan ana sanitation, da ya yi sallar asuba zai fito, ko mashin yake hawa. Sannan idan ya zo ya zauna, baya wasa da kowa. Ba za ka taɓa ganin shi ya zo ya zauna yana yin wani abu na wanda zai zubar da mutuncin ilimi ba, bai yin wannan. Sannan baya zuwa gidan mutane maula ko roƙo. Yana daga abin da muka fara koya cewa shi roƙo yana zub da mutunci. Daga wurin shi muka ga shi baya zuwa wurin kowa. Idan an tashi break zai ɗauko Jawahirul Rasail ko diwani, shi yake duba. In an dawo sai ya rufe, sai ya zo ya ci gaba da karatu. Kuma masoyin Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu. Da'iman yana yawan kawo mana hikayoyi na Shehu da sauransu. To wannan su ne malamanmu na Islamiyya. Amma bayan su na yi karatu wurin wani babban limami, malaminmu ne wanda ya yi limanci a masallacin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi inda ake tafsirin Qur'ani, ana kiransa Imam Malam Rufa'i, ya rasu. Sannan akwai babban malaminmu, shine liman yanzu a wannan masallacin, ana kiransa Imam Malam Abdulkarim Hashim Bindawa. Wannan malamin na yi karatu a hannunsa, kuma shine limami a yanzu. Sannan na yi karatu wurin wani babban malamin mu, kusan littattafan ɗariƙa ne muhimmai a wurinsa na karanta su, hatta diwani nan da nake fassara da ake, hatta su Jawahirul Ma'ani da sauran littattafan ɗariƙa manyansu a wurinsa ne. Ana kiransa Malam Ibrahim Shehi. Shi almajiri ne na maulanmu, shehinmu, jagoranmu, Sheikh Malam Umar Sanda bin Idris. Waɗannan mutane na koyi, ba karatu kawai na koya wurinsu ba, na koyi akhlaq, ɗabi'u irin na sufanci. Ba za ka taɓa zuwa inda suke kaji ana maganan wani ba, ba ruwansu da wani, ko makiyinsu ne in aka kawo labarin shi a wurin, wallahi sai sun yabe shi. Ba za ka taɓa zuwa inda suke ka san wani mutum mai mummuna ba, ko ka ji wani labarin wani, kuma alhali babu abin da bai faru ba wanda kai in ka san labarin ma za ka yi mamaki yadda za ka ji suna yaban mutum. Amma su a wurinsu kullum mutane mutanen kirki, kowa mutumin kirki, musamman musulmi, musamman 'yan ɗariƙa, musamman 'yan faida. Ban taɓa jin ɓatanci a bakinsu ba. Saboda haka shi Malam Ibrahim Shehi a wurinsa ne. So da sauran dai bayin Allah waɗanda yake mun amfana da su matuƙar amfani. Wannan shine takaitaccen tarihi na. Ina da banda shi yayana Malam Ahmad Mansur, akwai Malam Muhammad Bashir Mansur, akwai yayata ana kiranta Saida Bilkis Mansur Imam, akwai kanina wanda yake bina ana kiran Saidi Ali Sisi, Akwai wanda yake bin shi ana kiran shi Imam Abdullahi, akwai wanda yake bin shi ana kiran shi Muhammad Nazir Mansur Imam, shine ɗan autanmu. To wannan shine tarihi na a taƙaice. Sannan ina da, Allah ya arzuta ni da mata guda biyu, mutanen kirki salihai. Ita matana na farko, mahaifinta kanin mahaifina ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma alhamdulillah muna zaman lafiya da ita. Sannan matana ta biyu, ita kuma mahaifinta yana daga cikin shugabanni na faida a garinmu, hakimi ne. Mahaifinsa yana daga cikin muƙaddamai salihai bayan Allah. Ita ma ta haifa min 'ya'ya guda uku masu albarka. Wannan shine takaitaccen tarihi.
To, alhamdulillah, jama'a masu kallo, za mu ga irin bayanan da Sheikh ya bayar. Da farko ya fara da watan Rajab, ya kai inda ya kawo falala abinda da ke cikin watan Rajab, da inda ya shiga wurin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan aka kuma ya aura zuwa ga Maula Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sannan ya kawo muna tarihin rayuwansa. To, tambayan da nake da shi, Sheikh, shine Ghana nan zaka ji ko ina Imam Ibrahim Mansur, na ce kuma aka kara Kaduna State a kai. Tambaya na shine, imami ne na kasa ko dai ya za a aje shi wannan, Sheikh?
Wato saboda kakana ne ake faɗin. Kakana shine Imam Abdullahi. Abin da ya sa kuma Imam ɗin ya bi shi, wato shi Ibrahim radiyallahu anhu ya zo garinmu Kaduna lokacin kakana bai zama liman ba. Kakana bai zama liman, na'ibin liman ne. Amma da ya zo ya gaida shi Ibrahim radiyallahu anhu, da Shehu zai gaisa da shi, da aka ce na'ibi ne, sai ce Imam, Imam Abdullahi. Da ya tashi rubuta masa ijaza, sai ya rubuta Imam Abdullahi bin Harun. To wannan imam din sai ya zama imam ne daga bakin shi Ibrahim, ba wai imam na limanci ko. To wannan imam din sai ya zama yana bin zuriyarmu. To sai ya zama ni ya yi tasiri a kaina, sai ya zama duk inda na shiga sai a ce imam. Har ma akwai inda na je na ana cewa wai imam, imam na Kaduna, wai chief imam na Kaduna. Ce to wane ne ba wannan? Kana hada da rigima da limaman Kaduna. Limancin Kaduna na ba su sitai, Allah ya taya su rikewa. Amma ni ko zuwa aka yi aka ɗauka aka bani, ba na buƙatar. Ni ba na buƙatar wannan, kuma ba don ina kyama ba, saboda aikin da aka sani ba wannan ba. Ni ba a sa ni in hau mimbari in zo in yi mutane huɗu ba ko musulmanci. A ni almajirin Shehu Tijjani ne, muridin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda suke aikensa inda suke so. In na zama limami, na zama shugaban jama'a ni ko. To wannan imam din sai ya zama yana bin zuriyarmu. To sai ya zama ni ya yi tasiri a kaina, sai ya zama duk inda na shiga sai a ce imam. Har ma akwai inda na je na ana cewa wai imam, imam na Kaduna, wai chief imam na Kaduna. Ce to wane ne ba wannan? Kana hada da rigima da limaman Kaduna. Limancin Kaduna na ba su sitai, Allah ya taya su rikewa. Amma ni ko zuwa aka yi aka ɗauka aka bani, ba na buƙatar. Ni ba na buƙatar wannan, kuma ba don ina kyama ba, saboda aikin da aka sani ba wannan ba. Ni ba a sa ni in hau mimbari in zo in yi mutane huɗu ba ko musulmanci. A ni almajirin Shehu Tijjani ne, muridin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda suke aikensa inda suke so. In na zama limami, na zama shugaban jama'a. Ni kuma har abada ni mabiyin jama'a ne, baya shugabansu. Saboda haka har kullum ina gaya wa duk wanda ya karɓi dariƙa a wurina, in ce masa shehin ka Sheikh Abul Fatih, shi kuma Sheikh Abul Fatih shehinsa Sheikh Ibrahim, shi kuma Sheikh Ibrahim shehinsa Shehu Tijani, Shehu Tijani kuma radiyallahu anhu shehinsa manzo Allah. Saboda haka idan ka ga dama, kana da lokaci, kana iya zuwa mu gaisa. In baka zo wurina ba, kar ka taba sa a zuciyarka wai kai laifi. Dariƙan ba nawa ba ne, Masu ita ne suka bani, suka ce in ba wanda yake so. Saboda ka kai ka zo kana so na baka, ba zan mallake ka ba. Amma in kana so mai zumunci ka zo, ba zan kore ka ba. Amma in baka zo ba, ba za ka yi min laifi ba. Saboda haka duk inda ka ga na sa kafa, ina zuwa ne a matsayin ɗan aiken Shehu Ibrahim. Ni an aiko ni ne, na zo zan faɗi sako in tafi. Shi yasa za ka ga duk inda na je talakawa ne mutane na, musamman yara matasa wanda suke san Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na san mutane fiye da yadda kake zato, kuma duk inda nake sauka zan sauka, amma wani na zo gari ko ina ne na zo. Shi yasa da yawa wanda ba su fahimce ni ba, in suna da duniya a sai su ringa jin ciwo. Ba ni da su dai ba, aikin da nake ne baya buƙatar in sauka a hannunsu, amma ba raina su ba. Aikin da nake yana so in sauka ne a hannun talakawa yara, wanda in na zauna za su dinga yi min tambaya, in ba su amsa. In suna son ɗariƙa za su, ba wai inda zan kwanta a AC a bani kaji ba. Yau abinci ya fita a raina. Ba abincin da zaka bani ka burge, ba kuɗin da zaka ƙirga a gabana ka burge ka ruɗa ni, ba wani abu da za ko mota ko riga, ba abin da yake firgita ni. Abin da zai sa zuciya na ta kaɗu shi Ibrahim.
Da mata.
Amma duk wani abu da ka sani na duniya ba zai ruɗa ni. Kuma na gode wa Allah, cikin hidimar da nake shi Ibrahim ya ruba mun asiri. Idan na tashi kashe kuɗi, duk kuɗin ka sai ka ji tsoro, sai ka duba account ɗina sai ka je ka ga 25,000. Saboda haka wannan shine dalili. Amma imam ɗin da ake faɗi ba wai na kasance na wai limami ba ne a garin. A ko babu liman ni ba zan yi limanci ko babu liman, saboda dalili duk limami yana ƙarƙashin gwamnati, ni kuma ina ƙarƙashin shi Ibrahim. Saboda haka zai iya yiwuwa in zo da abin da ita gwamnatin ba ta yadda ba, kaga a wurin za a saba. Amma idan na zauna almajiri kawai talaka, ni ba kowa ba ne, ba ruwan gwamnati da ni. Amma idan ran da na zama liman, to gwamnati za ta sa ido a kai, ita ne za ta dinga ba ni umarni. Kar kai mamaki ma in zan yi huɗu ba sai an rubuta ba, a ce kar ka ce kaza, ka ce kaza. Ni ko ba za a ce wai kar in ce kaza ko in ce kaza. Abinda halara ta yi min umarni in yi kawai shi nake. Allah ya taimaki limamanmu, Allah ya ƙarfafa su, ne musu addu'a ko da yaushe. Allah ya ba da sa'a.
To jama'a, kun ji abinda Sheikh ya faɗa, cewa shi ba imamin gari ba ne yadda ake nufi da Kaduna State, amma yana nan ne kan adara yake jira. Kowane lokaci adara ya bashi izini, shi kaga ya sallama. Shi ne yana nan ne akan dan sako na wurin Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Amma bayan wannan ba kan wani ƙarƙashin wani yake ba, saboda idan yana irin wa yana kan ƙarƙashin wannan, zaka ga bai samu irin mu samu amfani daga wurin Sheikh. To Sheikh, bayan mun ji wannan bayani, za mu so mu sauka akan faida.
Na'am. To, wato shi faida, in ka ji an ce faida, ma'anan shi alkhairul kasir wal madadul gazir, shine faida. Alheri mai yawa da madadi mai gwaɗi. Alheri mai yawa da madadi mai gwaɗi. Yanzu misali, kaga kuɗi alheri ne mai yawa, mulki alheri ne mai yawa, ilimi alheri ne mai yawa, nasara alheri ne mai yawa, buɗi alheri ne mai yawa, fawa ƙarfi alheri ne mai yawa. To maimakon ka zo ka ce kuɗi, mulki, ilimi, fawa, sai ka ce faida. In ka ce faida, ka tattaro kowa da komai na alheri ka shigar da shi ciki. In ka ji an ce faida, to ana nufin duk abin da ya shafi mulki mai ƙarfi da arziki mai ƙarfi da ilimi mai ƙarfi da wilaya mai ƙarfi da ma'arifa, sanin Allah ya shiga ciki. Shi yasa wani malamin mu, Sheikh Tijani bin Usman Zangon Bare Bari, yake cewa wai fa fi mulkin wa mali fa hawa murwi kulli zabi faiduhu kad amma hatta nalahu kullul anami kassara barran wa bahran baina hayawanin wa jani fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami faba fi mulkin wa mali fa hawa murwi kulli zabi. To anan ne aka samu rashin fahimta. Akwai ammawa Da mahajubai waɗanda su sun ɗauki faila gaba ɗaya sun mai da shi wurin kuɗi kawai, shi ne kawai faila. Idan mutum ya sai mashin, sai a ce ya samu faila. In ya sai moto, sai a ce ya samu faila. In ya gina gida, sai a ce ya samu faila. In ya aure, sai a ce ya samu faila. In ya samu kuɗi, sai a ce ya samu faila. Da gaske ne faila ne, amma wannan ƙaramin faila ne. Dan faila kala uku: akwai faila ƙarami, akwai faila mutawassit, akwai faila wanda yake babba. Faila ƙarami shine mutum ya samu kuɗi. Faila na tsakiya, tsaka-tsaki, shine mutum ya samu ilimi. Faila babba shine mutum ya samu ma'arifa, sanin Allah, ya samu wilaya, ya dinga ganin manzo Allah. To wannan ya samu faila babba, shine ainihin manufan faila duka. Wani matu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahina wa ta'lamu hal fil khalqi ana alaihim madad dar minni wal ba'idu kama dana. Saboda haka faila wato kaman jami'a ne. Jami'a ta tattaro primary school da secondary duka a cikin shi. Yasa faila fathi ne guda uku: fatuhun zulmaniyun, fatuhun nuraniyun, fatuhun rabbaniyun. Fatuhun zulmaniyun shine fatahan qariba, fatuhun nuraniyun shine fatahan mubina, fatuhun rabbaniyun shine fatuhun mutlaq ko fatuhun akbar, shine iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Shine al-fathul akbar, shine ma'rifa, sanin Allah, shine wilaya. Shine yanzu mafi yawa yan faila suka manta shi. Mutane da yawa yanzu faila kuɗi, ilimi, amma ainihin lubbu-lubbun faila ba a ma san shi ba. Wanda suke da shi ma ba yan faila ba ne yanzu, ba yan faila ba ne. Wannan kuɗi ɗin nan da ake gani, in mutum ya samu kuɗi a dinga taro a gidan shi, a dinga zuwa ziyara a gidan shi, a yi ta yin zikiri, ana yin abin nan, ya samu faila, fatihi zulmani. Idan mutum ya sami ilimi, yana wa'azi, ana taro, ana ihu, ana kabbara, ya samu fatihi nuraniyun. Abin da ya sa shi mai fatuwar rabbaniyun ba a sani, saboda daga shi sai Allah. Su kuma waɗannan mutanen guda biyu suna mu'amala da mutane. Wannan zaka ga kuɗi, ga mota, ga abinci, ga kaji, ana ta yanka raguna, ana gasa, ana shan ataya. Ya ce faila ya fashi, sai ta zuwa ana mai zikiri. Za ga mutum bai san komai ba, amma za ka iske in yana tafiya a jeep, za ka ga zakiri an kewaye motar shi ana zikiri. Ga wali ce yana ganin annabi, ba ruwan kowa ne. Inda zai zo ma ba za a bar shi ci naman ba, saboda ba a san shi ba. Abinda Allah ya bashi ba wanda ya sani sai Allah kawai. Shi kuma wannan abinda Allah ya bashi na mutane, kuɗi ne aka bashi yana ta yanka raguna. Ba mamaki wannan ragunan da ake ta yanka da abinci da sauransu, kana iya zuwa cikin yan uwan shi dangin kaga wani ya rame, ba abinci a wuri. Wannan duka failan naku ne, amma failan bai shiga gidansu ba. To haka nan ilimi, za ka iske mutum ya zo yana ta karatu, yana ta karatu, yana ta karatu, amma bai da amana, bai da alƙawari. Shi ko mai fato rabbaniyun, a in ka gan shi ma ka ce alƙawari. Duk wanda ya samu fatuwar rabbaniyun to shi ne alƙawari. Saboda haka ma'anan faila alkhairul kasir wal madadul gazir. Menene hikiman Allah a cikin kawo faila? Faila yana da sunaye da yawa. Za ka iya kiran faila al-ihsan. Menene al-ihsan? An ta'budu Allah ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Faila shine jazba, faila shine fana'i, faila shine hakika. Duk da an juya masa, mutanen wannan zamani yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, za ga ana canza ma'anan abu daga wani ma'ana daban. In an ce hakika sai a ce jahilci, fasikanci da sauransu, da zunubi da laifi. Ba haka ba ne. Faida wato Shehu radiyallahu ya ce, wal hikmatu fi zuhuri hadhihi al-fayda fi hadha az-zaman al-fasid du'u al-iman fi qulubi an-nas wa kasratu al-firaq ad-dallati wal mudilla, wa hadhihi al-umma ummatun marhuma fa ufidat ilayhim al-ma'arif wal haqa'iq kay yarji'u li asli fitrat al-iman. Hikiman Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bayyana da faila a wannan zamani, lalataccen zamani, zamanin da ɗaya rena uwarsa, mace ta rena mijinta, mata ta yaudari mijinta, miji ya yaudari matar shi, aboki ya yaudari abokinsa, makwabci ya cuci makwabcinsa, musulmi ya zagi mumini, ya zagi musulmi, musulmi ya zagi sharifi jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmi ya zagi sahabi wanda ya zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taimake shi, musulmi ya zagi matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malami ya bar masallaci ya tafi gidan gwamnati maula, ƙungiyoyi su fito su riƙa cewa annabi mutum kamar kowa, annabi kaza, annabi kaza, annabi kaza, a ce iyayensa suna wuri ba aljanna. Ƙungiyoyi iri daban-daban, batattu masu batarwa, dalilinsu ne Allah ya kawo faila. Dalilinsu shine dalilin zuwa faila, saboda faila ne zai attacking nasu, faila shine zai attacking nasu. To idan ɗan faila bai zama malami ba, bai zama mutumin kirki ba, bai zama salihi ba, bai zama managarci ba, bai zama muqtadin bis sunnati ba, ta ina zai attacking wani? Saboda kasancewan faila shine zai attacking ayyukan banza ya lalata su. Faila kamar igwa ne, igwa yana harbi daga nesa, zai bombin wuri gaba ɗaya, ba kamar bindiga ba. Kaga a musulunci yana harbin kafirci ne da bindiga, shi kuma imani yana harbin kafirci ne da wannan. Kasan bindiga ma kala kala ne, akwai pistol ko? To musulmi pistol ne a hannun shi, shi ne ke harbin kafirci. Shi kuma mumini yana da mai sunan bindigar nan mai AK47, AK47 musulmi ke da shi. Shi ko musulmi rocket yake harba, yana da nuclear. Saboda haka shi ne dalili a bayyanan faida. Allah ya bayyanar da shi domin mutane su san Allah. In suka samu Allah, sai zuciyarsu ya natsu, sai ya zama suna kishin musulunci, suna kishin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kishin sunna, suna kishin sauran musulmai yan uwansu, sai su taimaki musulunci kamar yadda shi mai faida ne. Za ga kullum baya gidan shi, fagadartu awtani wa ahli wa usrati ajurul fala lam ashku qaddu kalala. Haka za ka dinga gani ko da yaushe yana tafiye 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 tafiye. So Allah ya taimake mu ya ba mu albarkar shi. Amma ainihin yan faila aikin su shine sallah, karatu, zikiri, yaban manzo Allah. Akwai malamin mu, shehin mu, Shehu Malam Balaraba Jega radiyallahu anhu, yana faɗa cikin Goran Faila, yake cewa su yan faila wai aikin su sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. In ka ga sunna a yau haskenta na zahara, zikiri, salati suna jerantuwa ku jiya, tallahi ka gansu su ne sun karaya wajen bayan macewarsa shekaru tili ku jiya. Mun sun riski ƙwayar shari'a har da samartuwa, haka jawarorin ɗariƙar khatu mai shari'a. Mun samu lubbun ɗariƙa a yau. Mun samu lubbun ɗariƙa a yau. Da can ganin ta muke a rubuce don kujiya. Saboda haka ita faida wato ta zo ne domin gina makarantu, gina masallatai, gina bayin Allah akan soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gina bayin Allah akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita zaka ga sauran ƙungiyoyin musulunci makarantu kawai suke gina da masallatai, amma ita faila ba ta gina masallaci sai ta gina wanda zai sallah. Gina sallah Ita faida ba ta gina makaranta sai ta gina wanda zai karatu. Shi yasa zaka iske karatu irin na yan faida bai kama da karatu irin na sauran. A karatu ne wanda ke haɗe da ladabi. In ka ga mutum ya yi karatu ya rena malamai, kullum wani bai iya ba, wani bai iya ba, ba dan faida ba ne, agola ne. Muna da agola da yawa yanzu a cikin faida wanda za ka ga suna koran yan faida ɗin. Wani ba dan faida ba ne, wani ba dan faida ba ne. Mu ne yan faida, mu ne jilul jadid. In ka san faida ka kalla ba sai ka yi dariya. Ba haka ba ne. Dan faida yana son alkhairi ga kowa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Saboda haka mu lura da wannan da kyau. Allah ya ƙara mana soyayya. In ka lura da haddan Alkur'ani da yawan zikiri, za ka iske yan faida su ne suka fi yawa. Farko abin da shi Ibrahim ya roƙi Allah shi ne, yana cewa wai nawwir bi nuriz zikr wal furqani budnana zal abdi ma'a zahrai faltaj'al al hifza kitabika al karim karamati ila liqa'ika al azim. Hubbi wa shauqi fika la yashfi, hubbi wa shauqi fika la yashfi siwa hululi wa irtihali fi. Saboda haka karatun Alkur'ani, sallah, zikiri, salati, sunna, duka a cikin faila. Shi Ibrahim baya bin wani in ba manzo Allah. Yana cewa fa in hada an nahjar rasuli fa innani ala na ji ma ishtuha wa hadilu asiru garani la azalu mutayyaman wa anna khairul khalqi lastu ahidu idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ba wani mutum da ya isa in bi shi in ba annabi. In ka ga na bi mutum, annabi ke. Na bi Imam Malik dan yana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na bi Imam Al-Ash'ari dan yana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na bi Sheikh Ahmad Tijani dan yana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba daɗi an Mustafa da murshid.
To, mun gode, Sheikh.
Na'am.
Da yake lokaci na a raran mu. To, zan so akwai wasu tambayoyi ne guda uku. Sa'annan shi mu samu kammala. Na farko shine mutumin da ke cikin tarikatul Tijaniya, shi yana amfani da shi yana samun kuɗi. Sa'annan wanda kuma ke cikin tarika shi baya wazifa. Sa'annan idan mutum ya yi tajdidi wa'annan lokutan da bai yi wazifa ba ko lazimi, zai biya ko ba zai biya ba?
Idan aka yi mutum tajdidi, waɗancan sun wuce, ya tuba. Amma idan babu yawa, misali kwana 3 ne, to zai rama su. Amma idan sun wuce sati, sun wuce sun kai wata, to ya bar su su bi ruwa, Allah zai gafarta mishi saboda wannan tajdidin da yi. Amma idan kwana 3 ne, to sai ya rama su. Amma zikirin juma'a ba a rama shi, ba a rama shi, saboda shi ana so a haɗa shi ne abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar juma'a akwai wata sa'a ta ijaba, faltamisuha akhira sa'atin ba'da al-asr, faltamisuha akhira sa'atin ba'da al-asr. La yujadu abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli wa yas'alu Allah ta'ala shay'an illa atahu iyya. Saboda haka tunda faltamisuha akhira sa'atin ba'da al-asr, in ya wuce ya wuce. Kamar sallar juma'a, in sallar juma'a ya wuce, zaka yi raka biyu me za ka yi? Saboda haka in kai juma'a, in aka yi juma'a uku baka sallar juma'a uku baka, ka zama munafikin musulmi. Idan aka yi zikirin juma'a uku baka, ka zama munafikin dan Tijani. Sannan maganar cewa mutum yana ɗariƙa baya wazifa, ba ɗan ɗariƙa ba ne, agola ne. Shine na ce maka muna da agololi da yawa. Ka san agola? Ɗan ruko. Misali a gidan kun baban ku ya zama babba, ka ga wasu yara da yawa ba a gidan ku aka haife su ba, amma an kawo su gidan. A gidan ku ake ba su abinci, a gidan ku ake musu sutura, a gidan ku za a dinga biyan kuɗin makarantar su, za su tashi tare da ku. A wajen wannan ku za a ɗauka gidan ku ne, baban ku ne. Amma irin aikin da za su dinga yi, wanda yake da hankali ya gane cewa nan ba a gidan ku. Za ka ga kullum suna fita da aibin gidan waje. Wanda yake ɗan gida, haifaffen gida, ba zai iya ɗaukar aibin gidan ya je ya faɗa wani. Mafi yawanci wanda kake gani mukaddamai ko malamai wanda suke so su dinga faɗin aibin faila, ai akwai wasu mutane suna yin kaza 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 kaza, labarai kazamai mummuna na wanda kai in ka ji su sai gaban ka ya faɗi, za ka so Allah ya danne su kar a ji su. Ku bi hanyar da za ku bi a yi maganin matsalar su, sai ka ji sun furta shi.
Agola ne su, yan riko ne. Ba wanda zai fita waje ya je ya ba da labarin gidansu mummunan labari, babu, sai dai idan ba a gidan aka haife shi ba, tun da baya kishin gida. To irin su ne zaka iske ba sa yin lazimi, ba sa yin wazifa, ba su yin zikirin juma'a, amma kuma idan majalisi ya yi daɗi sai su kori masu yin wazifa. In majalisi ya yi daɗi aka sami yan kabu-kabu da ammawa suna wa'azi, ana ihu, ana kabbara, sai su fara cewa wani ba ɗan ɗariƙa ba, wani ba ɗan faida ba. Ni kuma na faɗa cewa duk mutumin da baya sallah ba musulmi ba, duk mutumin da baya yin wazifa ba ɗan ɗariƙa ba, duk mutumin da bai askaru tarbiyyati ba ba ɗan faida ba. Wannan uku haka. Duk mutumin da baya yin sallah ba musulmi ba ne, balle maganar ɗariƙa. Faman la shari'ata lahu la ɗariƙata lahu, wa man la ɗariƙata lahu la haqiqata lahu. Wanda bai da shari'a bai da ɗariƙa, wanda bai da ɗariƙa bai da haƙiƙa. Domin shari'a teku ne, ɗariƙa kwale-kwale ne, haƙiƙa diamond ɗin ƙasan teku. Idan babu ruwa za a sa kwale-kwale, kwale-kwale zai tafi akan tudu? Idan babu ruwa za a ɗebo diamond? Ashe in ba shari'a ba ɗariƙa ba haƙiƙa. Saboda shari'a shine teku, so ɗariƙa kuma kwale-kwale ne, haƙiƙa kuma shine diamond ɗin da ke ƙasan teku. Saboda haka wanda baya yin wazifa ba ɗan ɗariƙa ba, wanda baya yin sallah ba musulmi ba. Ba matsayin da mutum zai kai a ɗariƙa ya sallah, sai dai in sharri za a mai, domin sharri ba wuya, sharri ba wuya. Amma ɗariƙa sharaɗinta kula da sallah a kan lokaci cikin jami'i. Limamin da baya cika ruku ma Shehu Tijjani ya ce kan mu bi shi sallah. Sannan girmama iyaye. A cikin iyaye duka ba kamar manzo Allah. To wani dama faida za ta bayar ka zagi Allah ko ka zagi annabi ko ka ƙi yin sallah? Saboda tsabar soyayyen da muke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ake shigo da wasu yara, ko kuɗi ake ba su ko menene, Allahu alam, sai kawai yaro sai zo ya waƙa ko ya zagi Allah ko ya zagi annabi, sai a ce yan faida. A Shehu Ibrahim radiyallahu ya ce nuwahhidu maulana bi Ahmad nu'min wa bir rusuli wal amlaki wa wal muhaimin. Yana cewa nusalli kama kana nabi musalliyan, nasumu kaza naqafu sabila sumaidai, wa nunfiqu la nubqi nuridu siratahu, nahujju ka hajjil hashimi al mutabbai, nukarriru haqqan la ilaha siwa allazi lahu al amru wal khalqu, lahu al khalqu wal amru, lahu al amru wal khalqu al azim at tamanni. Saboda haka kar a bi a ga wasu yara sun zo ko a ce wani ya zagi Allah, wani ya zagi annabi, ko kuma suna cewa wai kowa Allah. Ka za ka ke cewa za ce wai yan faida suna cewa kowa Allah. A su kawai suna fassara ayan kullu shay'in halikun illa wajhahu, suna fassara kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Kuma muka ce tafsirin bai ba, tafsirin ka daban, nasu daban. Sun san naka amma kai baka san nasu ba. Saboda sai ya ce li kulli ayatin zahrun wa batnun wa haddun wa matlawun. Kowace aya tana da tafsiri zahiri, tana da tafsiri baɗini, tana da haddi, tana da matlai. Kai zahirin tafsirin ka sani, su kuma sun san zahirin shi, sun san baɗinin shi. Saboda haka irin waɗannan abubuwan dole ne a lura da su da kyau. Ba kowa ba ne ɗan faila. Abin da yasa, saboda faila an gina ta ne akan asas na imani da takawa, shi yasa kowa ya zo ciki ba a gane ba. Yanzu kaga sauran jama'a duka, duk wanda ba a cikin su in ya shigo za su gane. Duka ƙungiyoyin musulmi, wanda baya cikin su in ya zo za su gane, amma yan faila ba su gane. Inda mutum zai zo cikin su ya janyo ayan Qur'ani, ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya janyo baitin diwan, shikenan dan faila. To shi amfani da wannan daman sai ya soke su, saboda walakin aksaran nasu la ya'lam. Ba kowa ba ne zai gane, sai wanda ya zurfi a failan ya shu seconds zai gano inda wannan mutum ya dosa. Saboda haka sai mu hattara. Shi Ibrahim ya faɗi su wane ne yan faida. Ya ce wa ha'ula'i allazina waqa'at fihim hadhihi al-faidatu wa shughuluhum da'iman Allahu wa rasuluhu wa shaykh Tijani, wa shaykh Tijani. Istaghraqahum ash-shaykh istighraqan kulliyan, fala yaf'aluna illa lahu wa bihi, wa hum al-qa'imuna bi ta'mir zawayahu. Yan faida su ne ke tsaye wurin raya zawiya. Waɗanda suke wannan wa'azi suke ina ruwansu da zawiya? Shi Ibrahim kuma ya ce wa hum qa'imuna bi ta'mir zawayahu ana al-layl wa atrafan nahar.
Da me? Bizzikri wassalati ala qudwatihim al-uzma wa wasilatihim al-asma wa tatabbu'i sunnatihi wa akhlaqihi wa adabihi wa asarihi. Saboda haka wannan, in kana so ka gane yan faila, su ne mutanen da ko da yaushe su suke raya zawiya. Sallar asubahi za su fito su yi sallah a zawiya, azahar za su fito su yi sallah, la'asar za su fito su yi sallah. In aka yi sallar asubahi za ka ga sun zauna kamar 40 minutes suna lazimi, suna lazimi. A nan za ka gane bambancin musulmi da ɗan ɗariƙa. Duk musulmin duniya minti 12 ya ba Allah. Saboda haka musulmi a cikin 24 hours, 1 hour ya ba Allah. Sauran awoyin yi shi kuma yana juya su wurin neman abinci, abin sha, matan aure, gidan kwana. Duk musulmi 24 hours da Allah ya baka, awa ɗaya ka bashi, amma ɗan ɗariƙa bai yadda ba. Dalilin ɗariƙa kenan. An baka ɗariƙa don kar ka manta Allah. Wazkur rabbaka idza nasita. Ka manta Allah idan ka manta da duniya. Ka tuna Allah in ka manta duniya, ka manta lahira. Ba ka iya tuna Allah sai ka manta duniya. Ba za ka manta duniya ba sai ka kira Allah. Ba ka zikiri ba za ka manta duniya. Sai ka yi zikiri, ka yi zikiri, sai Allah ya mantar da kai duniya, sai ya mantar da kai lahira, sai ya tabbata a zuciyarka. Saboda haka ka ga yanzu sallar asubahi tun daga alola zuwa sallah minti 12. Sallar azhar tun daga alola zuwa sallah minti 12. Sallar la'asar tun daga alola zuwa sallah minti 12. Sallar maghrib tun daga alola har zuwa sallah minti 12. Sallar isha'i tun daga alola har zuwa sallah minti 12. In ka haɗa duka nawa kenan? Minti 12 so biyar nawa? Minti 60. Minti 60 awa ɗaya. To duk musulmin duniya abin da ya ba Allah. To mu idan mun yi sallah da alola da sallah minti 12, sai mu zauna kuma 30 minutes ko 40 minutes muna istighfari, salati, la ilaha illallah. Idan mutum ya yi tarbiyya ma daga sirrin ziyara zuwa sirrin fatiha da sauransu, sai awa ɗaya da wani abu. Kaga sallar asubahi minti 12, mun ba Allah awa ɗaya. Sallar la'asar minti 12, mun ƙara wa Allah awa ɗaya. Sallar magariba minti 12, mun ƙara wa Allah kusan awa ɗaya da wani abu. So kaga wannan shine zai gwada maka cewa al'amarin yana da girma ƙwarai. To shi Ibrahim shine ya fito ya faɗi su wane ne almajiran shi. Ba wani malami ba ne zai zo ya wa'azi ya ce su ne almajiran shi, su wane ba almajiran shi ba ne. A tambayi shi su ne almajiran shi. Ai haka ya ce, ni na fi ku sanin almajirai na. Fa ana a'lamu bi muridi minkum. Ni na fi ku sanin wane ne almajiri na. Har ma yana tambaya, aina muridi minkum? In kana al'amru kama wasaftum, aina muridi minkum? Fa huwa a'wazu min al-kibrit al-ahmar. In kana al'amru kama wasaftum. Man arada an yakuna ma'i fi hali falyasluk tariqi fil aqwali wal af'ali. Saboda haka, yan uwa, idan mutum ya zama ɗan faila, to ba za ka ga yana zagin Kirista ba, za ka ga yana zagin wasu mutane, wani ɗan Izala, wani ɗan Shi'a, wani wane ne, wani. In wani abu ya faru a ɗariƙa, zai ƙoƙari iya ran shi yadda za a yi a gyara abu, a shiryar da wanda suka karkace. Amma ba mutum ya zo ya riƙe lasifika kawai ya wa'azi, wa'azi ya tashi. Wataƙila ma ya fi waɗanda yake zagin lalacewa. Mafi yawa in ka ga mutum yana zagi, wallahi wanda yake zagi ya fi wanda yake zagin lalacewa. In mutum ya gyaru bai san aibi, in aka faɗi aibi sai kan shi ya ciwo. Shi yana so kullum in an yi ɓanna a gyara ɓanna, amma ba ya zo a dinga zagin mutane ana faɗin halayensu mara kyau. Wannan shi ne a taƙaice.
To, jama'a masu kallo, mun ji darasin da Sheikh ya ba mu. To, nan za mu nade tabarman shirinmu da muna roƙon Allah, Allah ya sake kai mu wani mako. Sa'annan kuma muna roƙon Allah, Allah ya sake haɗa mu da Shehu idan ya sake zuwa a nan Ghana. Ni ne naku Salis Abdulkarim a tashan MSTV wanda yake Nima a birnin Accra, Ghana. Amma kafin nan za mu nemi malam da ya muna addu'a, sa'annan shi mu kammala gabaki ɗaya.
To, ina yin addu'a farko ga shi babban limaminmu, shine National Chief Imam Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, wanda shine shugaban musulmin ƙasan Ghana a yau. Shine wanda Allah ya tsaida a matsayin limami kuma shugaba. Shi kuma Allah yana ba da shugabanci ne ga wanda ya so. Qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. Saboda haka da limanci da kuɗi da ilimi da wilaya da sarauta da shugabanci duka yana hannun Allah. Allah yana ba wanda ya ga dama. To kuma kasancewarsa limami, zaman lafiya ya yawaita, arziki ya yawaita, alkhairi ya yawaita. Saboda haka muna yi masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa. Dukkan shugabanni, musamman muƙaddamai waɗanda suka gabata, Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya ƙara musu rahama. Manya-manyan shehannanmu irin su Sheikh Abdullahi Mai Kano, irin su Sheikh Salisu Shaban, irin su Sheikh Harun Muhammad Attijani, irin su Sheikh Ahmad Babal Wa'iz, irin su Liman Ciroma, irin su Imam Garba Hakim, irin su Sheikh Nasiruddin, irin su Sheikh Jamal Baba, irin su, ga sunan dai manyan su kamar Sheikh Na'ibi Kamaluddin da makamantansu. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta musu. Sannan waɗanda suka rage a yanzu kuma Allah ya ja mana kwanansu. Shugaban ƙasa da mataimakansa, waɗanda sai sun samu zaman lafiya ƙasa take zaunawa lafiya. Ana so kullum kai wa shugaban ƙasa addu'a, ba wai sai ya zama adali ba, sai ya zama adali. Idan mutum ya lalace, ka mai muguwar addu'a, in ya cuce ka sau ɗaya, gobe sau 10 zai cuce, saboda lalatacce ne. Saboda haka sai kai addu'a don ya gyaru har zuwa lokacin da zai sauka, Allah ya kawo muku adali. Saboda haka ina roƙon Allah, Allah ya ƙara zaunar da ƙasan Ghana lafiya, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, musamman wannan gidan TV da kai Malam Muhammad Salis, da shi ɗan uwan namu
Salis. Tunde.
Malam Tunde, da kuma su Alhaji Tanko da su
Chairman.
Chairman da sauran masoya baki ɗaya. Muna kowa addu'a ta alkhairi, Allah ya biya bukatun ku hissan wa ma'anan bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka shi Ibrahim Kaula da alkhairi, domin shi ne ya haɗa wannan alaƙar nan. Ba dan shi Ibrahim ba, da ban san Ghana ba, da ban san wanda zan zo wurinsa a ƙasan Ghana ba, domin babu dangin iya ba na baba. Amma saboda shi Ibrahim radiyallahu anhu nake shigowa ƙasan Ghana, ko kuma kuke karɓa ta hannu biyu, kuke nuna mun soyayya, kuke duk abin da ya dame ni sai in ga ya dame ku, abin da ya faranta mun sai in ga ya faranta muku. Allah ya bar wannan soyayyar namu har zuwa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ƙasar Najeriya muna cikin damuwa ƙwarai da abubuwa da yake faruwa na wato kidnappers, Boko Haram da 'yan bindiga daɗi da kashe-kashe da ake ta yi da kama mutane. Muna roƙon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke mana wannan masifu. Sannan shugaban ƙasanmu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mana kwanansa, sannan Allah ya saka adalci a zuciyar shi. Mataimakansa kuma Allah ya kawo masa waɗanda za su taimake shi, ba wanda za su cuce shi ba, wanda za su ba shi shawara mai kyau. Mu kuma Allah ya ƙara mana haƙuri da abin da yake faruwa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har canji ya same mu irin wanda ya dace da mu. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu. Ya Rabbu, ya Rabbi, ya Rabbahu, ya Samadu, kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya Barru, ya Witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiha lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajal. Ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله وصحبه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.